Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncin TV mai albarka. A wannan lokaci wani za mu kawo muku bayanin da Sheikh Imam Saidi Munir Adam Kozaye game da butulcin da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa malaman jihar Kano, musamman malaman ɗariƙa na jihar Kano, a game da gayyatar da aka yi na tattaunawa a tsakanin malaman Musulunci da kuma Kiristoci game da yacce za a samu zaman lafiya, inda ya biris da malaman jihar Kano, musamman malaman ɗariƙa, ya fita ma wajen jihar Kano kawai ya je ya ɗauko wani malami, wani babban malami, Malam Sheikh Balalau, daga wani gari wanda ba ɗan Kano ba ne ba, ya zo ya ajiye, ce da shi za a shi ne zai zama wakilin malaman Kano, wanda wannan ba daidai ba ne ba. Ku biyo mu a wannan tasha mai albarka don jin yacca bayanin da shi Sheikh Muniru Adam Koza ya akan haka, akan koken da ya da kuma koken da ya kai wa shi gwamna Abdullahi Umar Ganduje akan bai kamata a yi wa malaman Kano haka ba, ya kamata a gyara. A yi sauraro da kallo lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وقائد الجر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya bamu ikon haɗuwa a wannan lokaci mai albarka, a wannan yammaci na Juma'a mai albarka, wanda na so zan ɗan yi wani tsokaci kaɗan akan wani abu da ya faru a Kano a cikin satin nan, wanda kuma na ji mutane daga wurare daban-daban suna ta tofa albarkacin bakinsu, suna ta'aliki akan abin da yake faruwa. Wato abin da ya faru a Kano, mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da dukkanin girmamawa, ya shirya wani taro a madadin gwamnatin jihar Kano, wanda wannan taron ya haɗa jagororin addinin Musulunci da kuma jagororin addinin Kiristoci bisa ƙara danƙon zumunta tsakani da kuma ƙara ƙarfafan juna cikin zaman lafiya da sauransu. To abun ya ɗan taɓa wani ɓarayi na al'ummar musulmi a cikin Kano, wanda wannan abun ba komai ba ne, yadda a takardar da gwamnati ta fitar sai ga shi sa hannun kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano a kan takardar, da sa hannun wani daga cikin jagororin Kiristoci na Najeriya a kan takardar. Ɓangaren musulmi sai aka samu sa hannun a Malam Abdullahi Balalau, ko Malam Bala Abdullahi Lau ne, Malam Abdullahi Balalau, ina zaton Malam Abdullahi Balalau, wanda shine ɓangaren musulmi. Sannan a invitation sai aka kawo a hoton mai girma gamna da mai martaba sarki da kuma shi shugaban Kiristoci, ko in ce wanda aka ayyana a wanda ya wakilci Kiristoci, da kuma Malam bin Usman da kuma Malam Balalau a manyan pages, wanda wannan abun ya taɓa wasu ɓangaren al'ummar musulmi. To shine aka yi ta maganganu cewa akwai malamai a Kano, jagororin addini shekara da shekaru, wanda in an ce addini a Kano su aka sani. To amma ba ɗaya da gwamnatin Kano ta girmama da sanya hoton shi ko da jagorantar da shi a cikin lamarin. Sai aka ɗauko wani mutum wanda ba Kano ba, sai aka kawo shi a matsayin ya jagoranci wannan taron. To Wannan mutumin da a ce al'ummar musulmi sun haɗu sun yi mubaya a matsayin shi na shine jagora al'ummar musulmi na ƙasa, to babu laifi idan ya zamana an sanya shi koda daga wace jiha ya zo ya wakilci al'ummar musulmi na ƙasa a matsayin shi na shugaban musulmin ƙasa. To ma sai zamana kuskuren da gwamnatin jihar Kano ta yi kusakurai ne kaman guda biyu. Kuskure na farko, shi wannan malamin da ke ba Bakane ba ne, to kaman ba buƙatar a ɗauko shi a sanyo shi cikin taron gwamnatin jihar Kano. Idan kuma za a kawo shi da sunan musulunci ne, to sai a diba wani wanda al'ummar musulmi suka haɗa kan cewa jagora ne. Misali sai a ɗauki irin mai martaba sarkin Sokoto Alhaji Sa'ad Abubakar misali, tunda wannan al'ummar musulmi sun riga sun kalli kujerar kakan shi, sun girmama darajar da kakan shi yake da ita, sun ayyana shi a matsayin sarkin musulmi. To babu laifi idan misali aka jagorantar da shi, duk al'ummar musulmi ba za mu yi korafi ba. To ma sai zamana kamar Abdullahi Balalau, shi ba jagoran al'ummar musulmin Najeriya ba ne, jagoran wata ƙungiya ne a cikin al'ummar musulmi. To bai kamata a ce taron da aka kira shi na al'ummar musulmi ba kuma a ɗauko jagoran wata ƙungiya a sanya. Ban san ko al'umma sun fahimta ba. Wani zai kalli abin da nake magana akai kamar ta'assubanci ne, kamar ta'ifanciya ne da sauransu, ta'ifiya ce. So duk abin da zaka kalla ka kalla, amma dai mun sani a Kano wanda yake da gidaje na manyan malamai jagororin addinin musulunci, irin gidan ba sai na kama suna ba, amma gidaje ne ga sunan manyan gidaje wanda tarihin musulunci a Kano ba zai taɓa rubutuwa ba ba a ambaci wannan gidajen ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma wallahi ina rantsi ma, tarihin musulunci a Kano zai iya rubutuwa gaba ɗaya sunan Balalau bai fito ba. Tarihin musulunci zai iya rubutu a Kano wallahi sunan Malam Muhammad bin Usman, ba ina wulakanta su ba ne, amma ina faɗin hakikar da ko su sun san haka ne. Za a iya rubuta tarihin musulunci a Kano ba a kawo sunan Balalau ba kuma tarihi ya cika. A rubuta tarihin musulunci a Kano ba a kawo sunan Malam bin Usman ba, tarihin musulunci ya cika. Amma ba yadda za a rubuta tarihin Kano a musulunci ba a kawo gidan Shehu Malam Tijjani ba, ba a kawo gidan Shehu Atiku ba, ba a kawo gidan Shehu Nasiru Kabara ba, ba a kawo gidan Shehu Mai Hula da sauran waɗannan manyan gidajen ba, wallahi ba zai cika ba. To amma da ƙarshe ni abin da nake dibi, mutanenmu na ɗariƙan Tijjaniya da na ɗariƙan Ƙadiriya, sufaye in general, kar mu damu da abin da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi. Ni na ganin akwai wani ɗan burbushin siyasanci a ciki. A ƙila ba zai rasa nasaba da waƙoƙin da suka faru ba tsakanin Tijjanawa da gwamnatin Kano lokacin mai martaba sarki wanda ya gabata, Sarki Sanusi. Wala Allah abubuwa sun faru wanda shi kuma ƙila mai girma gwamnan Kano ya ga ba zai iya yafe wa mutanen Tijjaniya wannan ba, sai ya yi abubuwa da zai zo ya ga kamar ya ɗauki wani fansa a kansu da sauransu. Ni ina kallo a zahiri dai, in ana duba cancanta da dacewa, da dukkan girmama mai girma gwamnan Kano, abin da aka yi ba a kyauta ba. Da dukkan girmamawa, ya kamata idan misali za ka ɗauko Malam Balalau ka sanya, tun da shi jagora ne na wani jama'an musulmi ba dukkan al'ummar musulmi ba, to ka kuma diba sauran ɓangarori na al'ummar musulmi su ma a matsayinsu na jagoran su, kai matsayinsu na gwamnan Kano ba gwamnan wata ƙungiyar addini ba, ka yi wa kowa abin da ya kamata. Da a ce misali ka aje wannan kwamitin a Kano, ka sanya cewa za ka ɗauki wasu malamai waɗanda zaunannin Kano ne, damuwan da sauƙi. Amma ka je wajen Kano ka ɗauko wani da sunan shi ke wakilcin musulmi, ina ganin an yi kuskure. Da a ce kuma ka yi a ƙarƙashin foundation ɗinka ne na Ganduje Foundation, sai ka ce kana dama ka gayyato kowane malami ka ga dama, wannan foundation ɗinka ce. Amma da ka ce gwamnatin jihar Kano, gwamnatin jihar Kano, to anan ne. To amma da dukkan girmamawa, ba mu ba masu hayaniya bane zuwa gare ka, ba kuma masu rashin da'a bane zuwa gare ka, illa iyaka ƙila mun hangi wani abu da ya zama kuskure ne. Babu laifi tare dukkan girmamawa idan mun nusar da kai cewa abu kaza da aka yi kuskure ne. Ina ga kar mu ɗaukar a ɗauki wannan a matsayin yi maka raddi ko a matsayin tozartarwa ga gwamnatinka da wani abu.
Na farko dai mu ba 'yan siyasa ba ne, Allah ya sani, amma muna magana ne kawai akan abin da ya shafi haƙƙinmu na Tijjanawa. Wani zai iya cewa na zo ina magana ni ba Kano ba ne. To ai abin da ya sanya har za mu iya sa baki, an je an ɗauko wani malami shi ma ba Kano ba, an zo an shugabantar da shi, bai da alaka da Kano. In an ce maganar jagorancin addini, shi ba jagoran al'ummar musulmin Najeriya ba ne, ba ɗan jihar Kano ba ne, bai da kowace alaka da Kano. So wannan kuma alhali dubban shi suna Kano, jagororin addini dubban shi suna Kano. Aka ƙetare waɗannan gidajen aka je aka ɗauko wannan. Abinda dai muke kira ga gwamnan jihar Kano, ka riƙa bambance abin da ya shafi kai da kuma abin da ya shafi gwamnatinka. Gwamnatinka tana wakiltar kowa da kowa ne, ba tana wakiltar wasu mutane ba ne daban-ban da wasu. Kai kuma kana da daman ka zaɓi duk wanda ka ga dama. Ni shawarar da zan baka ta ƙarshe, idan kana da wasu malamai da kake girmamawa, kake kaddarawa irin wannan tsarin, to idan ka tashi zaka shigar da su cikin lamari, ka daina ware gwamnatin jihar Kano kana ɗauko wasu malamai kana ƙaƙaba mata. Sai ka ce Ganduje Foundation za ta yi lamari kaza na addini, ba wanda zai sa maka baki. In ina za ka je ka ɗauko malamin duk da ya burge ka, ka je ka ɗauko. Amma in aka ce wannan abin gwamnati, to gwamnati ta kowa ce. Mai girma gwamna, kar a yi amfani da wannan daman da 'yan watanni, kwanuka kaɗan ne za a zo ana cewa tsohon gwamnan Kano. Su kuma waɗannan malaman da ka walakantar, ka je ka ɗauko wani ka ƙaƙaba musu a kansu, ba za a taɓa ce musu tsohon halifa na wuri kaza ba, ko tsohon shehuwa ne, ko tsohon muƙaddami na zawiya wanci. A'a, in dai rayuwa na nan, to kullun lamarinsu sai ya yi gaba. Amma ɗan taƙin abin da ya rage ma mai girma gwamna, ina ganin bai kamata a ce ana yin abubuwan da bayan an wuce ba kuma za a riƙa waiwayawa ana nadamar abin da ko ba zai iya gyaruwa ba. So wannan shine dai ɗan kiran da muke yi ga gyara, gyara nake gani ga abin da ya faru. Sauran kuma waɗanda suke ta da jijiyoyin wuya ko suke maganganu tsakanin masu ganin kamar girmama su gwamna yayi, ni ina ganin kar ku ɗauki cewa gwamna girmama ku yayi, ko waɗanda ake ganin an ɗauko jagoran ku an ƙaƙaba a jihar Kano. Ba wani girmama ba ne, wallahi lamari ne na siyasa. Su 'yan siyasa kasuwan siyasa kawai suke ci, siyasancin su ne kawai. Akwai wani interest ɗin shi na siyasa a cikin abin da yake yi, ba wai yana girmama aƙidan ku ko malamin ku ba ne fa. Dan ko malamin ku wani abin su ya gitta na siyasa, za ku yi mamakin yadda zai zama a wurin shi. Mu ko mutanen mu da ake gani, a kar mu zama mun damu da wannan abun, ba wani abun damuwa ba ne ba. Shi ma Allah tabaraka wa ta'ala zai kawo canjin abubuwa cikin ƙaramin lokaci, kuma na fata shi kanshi mai girma gwamna zai tsaya ya bitan abin da ya na kuskure, ya dawo ya gane cewa abin da ya kuskure ne. Nan gaban irin wannan abubuwa sun taso, a riƙa diba abin da ya dace, kar a riƙa cewa za a ɗau fansa akan wasu jama'an musulmi ko wasu jagororin al'umma saboda wani abu da ya faru tsakaninku da su. Ya dai kamata ya zama ana kiyayewa. So ni abin da zan ja hankali, dan Allah mutanen mu a kwantar da hankali, a yi haƙuri. Lallai gwamna bai mana adalci ba, bai kyauta mana abin da ya yi ba, to amma babu komai, daman shi ce yake gani. So tana iya wata rana za a nema a rasa. Muna fata zaɓe mai tahowa mutanen mu su mai da hankali, su kula da kyau. Ni ban san wane ne ya fi dama-dama ba a cikin 'yan siyasa, ban san wani ɗan siyasa ban da alaƙa da wani ɗan siyasa a cikin masu siyasa a Kano ko a Najeriya ma gabaki ɗaya. To amma dai ya kamata mutanen mu su riƙa kula sosai, ya zamana in har ga waɗansu mutane sun zo sun yi amfani da gwamnatinsu sun cutar da mu, to a yi haƙuri, shekara 4 ne. Idan wannan shekarun sun zo lokacin da za a canza gwamnati, to sai ku duba ku ga wane ne kuma wanda zai zo ya yi mana abin da ba za mu ce Allah wadarai ba. So yanzu muna da wata dama a hannunmu, yanzu nan da 'yan watanni za a fito a zuba siyasa, a yi zaɓe. Dole a tsaya a yi taka tsantsan, a tsaya a yi kula, a san ina za a sanya ƙuri'a. Kar ka damu da cewa ai jam'iyya babba wance da wance, duk in ka sa ƙuri'anka a inda ba ɗaya daga waɗannan jam'iyyun ba, ka yi asaran ƙuri'a. Ina yawan faɗa, asaran ƙuri'a fa ba shine ka dangwala wanda bai ci ba, ba shine asaran ƙuri'a ba. Asaran ƙuri'a ka dangwala wa mugu ko da ya ci. In dai ka kuskura ka dangwala wa mugu, to ko ya ci kai asaran ƙuri'anka. Amma idan ka zo ka dangwala mutumin kirki, ko bai ci ba, kai asaran ƙuri'a ba. Don haka kar mu ɗauki asaran ƙuri'a a matsayin ai wani ba zai ci, shi ya sanya in ma mun zaɓe shi mun yi asaran ƙuri'a. Ba gaskiya ba ne ba.
So ya kamata mu kwantar da hankali, mu yi nutsuwa sosai, mu nutsu. Kuma jagororinmu a Kano da sauran ƙasa ma baki ɗaya ya kamata su mayar da hankali a mu'amalolin da suke yi da irin waɗannan mutane, a san dai me ya kamata. Akwai maganganun da ba zan iya faɗan su a irin wannan yanayin ba, to amma dai hannunka mai sanda nake yi wa jagororinmu da muridai 'yan uwanmu a cikin dukkan zawaya inda suke. Daman mu dai yanzu gata a hannunmu, shine wannan zaɓen mai tahowa. Mu iya ƙoƙari mu duba cancanta, mu duba mutanen da suka dace, ba mutumin da zai zo ya ci da ƙuri'unmu ba, ya ci da damammakinmu, amma kuma ya zo yana cin zarafinmu. Ba mutumin da zai zo ya gane cewa in yana buƙatar addu'a zai rugo wajen malamanmu, in yana buƙatar goyon baya zai tafi wajen tarikanmu, ya hau mumbari a hange shi, saboda an san muridanmu suna da arha, suna da arha. Nan mutum zai zo ya yi wa maƙiyanmu 19 ta arziki. Idan siyasa ta taho aka zo za a yi maulidin ƙasa, kawai sai yi ruwan roba da hoton shi da hoton shi Ibrahim, sai a riƙa rabawa. Shi ke nan, duk wanda wannan roba ta shiga hannun shi ya ga hoton wani da hoton shi Ibrahim, shi ke nan. Ya kamata farashinmu ya ɗara haka, kar ya zamana a wannan yaudaran. Duk yana daga cikin dalilan da 'yan siyasa suke yaudaran mu cikin arha, cikin sauƙi, ko bayan sun zama gwamnati su zo suna yi mana irin wannan cin zarafi. Don hakika abin da mai girma gwamna da tare da kan girmamawa, amma cin zarafi ne ga 'yan ɗariƙu, ba wai 'yan Tijjaniya kawai ba, ga 'yan ɗariƙu a Kano da ke da halifa a Sheikh Karibullahi, a Kano da ke da halifa Saidi Bashir Sheikh Tijjani Usman, a Kano da ke da manyan shehannanmu nan da halifofi, amma ce an tafi wajen Kano an je an ɗauko wani waishi Balalau, an zo an ce zai jagoranci lamari na gwamnatin jihar Kano a addini. Wallahi ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne, kuma wallahi kuskure ne. So amma a mutanenmu ya kamata a sake bita, kuma ba hayaniya da maganganu masu zafi da jifa na kalmomi baya yin abin da bai iya canja komai. Idan irin wannan ya faru, hankali ake ajewa, a tsaya a yi dogon tunani, a lissafa gobe da jibi da yau da jiya, sai a kalli ya muke jiya, ya muke yau. In gaba muka ci, me yasa muka ci gaba yau fiye da jiya? In baya muka ci, me yasa muka ci baya fiye da jiya? To ya za mu yi mu maintaining wannan ci gaban da muka samu yau, yadda na yau ya fi na jiya, to na gobe ya fi na yau. In baya muka ci, ya za a yi wannan ci ba me ya haifar mana ci baya? Ya za a yi mai maganin wannan ci bayan, mu ga mun koma yadda muke jiya, goben mu ta yi zama haka ko fiye da haka? Wannan shine abin da ya kamata mu kwantar da hankalinmu, mu yi tunani, ba mu yi ta ruruta abubuwa ba ana ta hayaniya, ko bayan ta wuce shikenan sai mu manta da me ya faru. Ya kamata mu riƙa bitan abubuwa da itibari da hankali. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana zaɓi mafi alkhairi. A waɗanda duk ba sa yi da mu, waɗanda ba sa ƙaunar mu, waɗanda kullum so suke su ga sun cutar da mu a cikin gwamnatocinsu, Allah muna tawassali da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kar ka ba su abin da suke nema na kujeru a wannan gwamnatocin masu zuwa. Duk waɗanda suke son mu, suke girmama mu, suka yarda lallai mu mutanen ƙwarai ne, to Allah muna roƙo ka ƙarfafe su, Allah ka ba su damammaki. Kuma har abada ba yadda za a yi wanda yake mutumin mu dan ya zama wani jagora ya cutar da wasun mu. Wannan shine abin da ya kamata mutane su kalla da kyau. Duk mutumin da ya zama namu ne, wallahi dan ya samu dama ba zai cutar da wani mu ba. Amma wani mu shine in ya samu dama zai cutar da mu. So ashe in jama'a suna neman adalci daga kowane ɓangare, wallahi in suka samu mutumin da ya tashi da tarbiyyan zawiya, tarbiyyan mutanenmu, to shine wanda zai kyautata ma nashi ko ba zai cutar da wanda ba nashi ba. So wannan shine abubuwan da ya kamata mu mayar da hankali. Sannan daga ƙarshe, a kar mu damu dan an shirya wani mazauni, ko da yake bai kamata in yi wannan magana ba, shikenan dai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, kuma mai girma gwamna Allah ya sa ya gane abin da ya na kuskure, nan gaba idan irin wannan ta taso a gyara. Amma dai lallai ba a kyauta ma mutanen sufaye a Kano ba, wanda kuma Kano ɗin nan kowa ya sani gari ne na sufanci kamar da na faɗa. Tarihin Kano na musulunci ba zai taɓa cika ba babu waɗannan gidajen, amma tarihin Kano na musulunci zai iya cika babu waɗanda kake ƙoƙarin ƙaƙabawa al'ummar musulmin Kano a matsayin wanda su za su riƙa jagorantar lamuran addini a Kano. Allah Tabaraka wa ta'ala ya daidaita lamuran mu, Allah ya ba mu jagorori waɗanda suke ƙaunan mu, Waɗanda za su yi mana adalci a cikin komi. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.